Wato Saudat, a rayuwata yanzu ba ni da wani buri da ya wuce in ga Allah ya sauke ki lafiya, in ga ɗana gashi nan kin haifar min abin da zai ka a ranar ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
Yayi Nura kenan. Wallahi mijina, ni nan da ka ganni ko duk duniya babu abin da na fi so yanzu in ga Allah ya sauke min bawan Allah nan ko kuma baiwar Allah nan. Saboda ni ban da wani buri da ya wuce su. Shi isa fa na ce ka tashi mu je asibiti saboda mu duba lafiya.
Insha Allah za ki sauka lafiya, saboda ina tabbatar miki da cewa ai duk abin da za ki haifo mana zai ga gata, zai ga gatan da ba kowane ɗa iyaye suke nuna ma irin wannan gatan ba. Zai ga gata na ƙarshe, zai ga soyayya.
Ashe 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 gaskiyan Dr. Mansur ne. Ashe gaskiya ya faɗa. Shi isa ya ce gaskiya in aka haifi ɗan nan ba ƙaramin gata zai sha ba. Ka san me ya ce mun? Bashi da wani buri a rayuwata iyaka ya ga an haifi abin da aka fi so a duniya a asibitinsa. Kuma Dr. Mansur kaga yanzu ya tashi daga irin kaman wani mutumi haka ya dawo ɗan uwanmu na jini ma kuwa.
Ai Dr. Mansur ai ya wuce a kira shi aboki yanzu. Dr. Mansur ya dai mu ce mai dan uwa, saboda irin soyayyar da yake nuna mana da kuma irin soyayyar da yake nuna ma abin da zaki haifa ɗin nan. Babban addu'a da za mu yi a nan shine Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya.
Amin ya Allah mijina.
Ya ne?
Lafiya lau.
Ya aka yi ne?
Mutum, barka da shigowa.
Ya ne?
Ya kuke?
Ai kai ka ji matsalar ka kenan. Yanzu mun yi da kai za ka raka ni wurin, yanzu gashi ka zo ka fara wani, ka kama wani aiki wanda aikin nan yanzu ban san sanda za a gama wannan aikin. Shi yasa da kullum nake gaya ma kai aure, kai aure. Kaga inda ni ne yanzu ina gida irin wannan aikin ba ni zan yi ba, yin tura matana da ta mun shi.
A taƙaice dai yanzu na lura gori kake so kai mun, ba ma rakiyar taka bace ta kawo ka. To kaga, kwanta da hankalinka. Nan ba da dadewa ba ina tabbatar maka da cewa zan auri matar da kai kanka sai ka yaba da halayenta. Za ta kasance mai kyawun halaye da ɗabi'u, za ta kasance kuma kyakkyawa, kai da abin da ake buƙata dai a wajen mace za a samu a gurinta.
Ai da abin ta ai ba za ta kai Saudat tita ba, saboda kai da kanka kake yaban Saudat tita. Baka taɓa ganin mace mai hankali da natsuwa irin ta ba.
Eh, gaskiya haka ne, matarka tana da ƙoƙari sosai. Amma ban kammala wannan aiki sai mu.
To shikenan, ni bari shiga ɗakin kan can, to kafin nan da Allah ka ƙoƙari ka gama saboda mace.
Zan gama yanzu nan.
Matana kenan, ke kyakkyawa ce. Allah ya bani ɗa ko ɗaya mai kyau irin na mahaifiyarsa da kyan hali da juriya.
Mijina kenan. Ni dai na san mijina kyakkyawa ne kuma mai kyan kwatance. Na san ku idan ya fita Allah kaɗai ya san matan da suke haɗiye miyau a kansa.
Matata kenan. Ai magana yan mata ne, in za a tara matan zamanin nan duka ba wanda ya ta kai minki. Ko kin manta da irin gwagwarmayar da na sha ne wurin jarumai kafin Allah ya mallaka minki? Kin ga kuwa har yanzu ba zan yarda akwai wata mace da ta kai ki kyau da kyan hali a wurina ba.
Ya Nura, wayo, wayo cikina. Wayo,
Sha ruwa, sha ruwa.
Wayo! Wayo, wayo, wayo!
Hello, doctor. Eh wallahi Saudat ce ga ta nan jikin ta fa ya motsa fa. Wallahi muna nan yanzu nan ga nan muna buƙatar taimako na gaggawa ba. Sannu sannu.
Wayo.
Sannu. Ya, nurse. Tayi? Me aka samu? Alhamdulillah, zan yi shiga gida?
A'a, ka bari tukun in aka gama gyaggyara gurin an kai ka ɗaki sai ka
To, na gode, na gode sosai. Thank you. Na cika mun burina. Yes. Wallahi kuwa. Gashi nan kuwa.
Allah ya sa ya ɗauko kyawun halinki da haƙuri da juriya irin naki.
Ko dai ya ɗauko halin babansa ba da kirkinsa da kyauta kuma irin nasa.
Dakta. Abokina, congratulations.
Wallahi na
Ai yanzu nake shigowa. Kawai sai yayi nasu ya mu cewa ai a shata sau.
Wallahi kuwa.
Saudat, Allah ya raya.
Doctor, amma yanzu a salame mu ko?
A magana salama ba yanzu ba. Kin gane? Ki bari yanzu ki huta ki kwanta. Zuwa gobe da sabon Allah ya da ido na ganin ido sai a sallame ki. Kin ji?
Eh, ai ba damuwa, da yau da gobe ai duk ɗaya ne, kya ƙara ɗan huta ake ma. To shikenan, yanzu bari in tashi in je in ɗauko miki kayan da za ki kwana a nan ko?
To shikenan, ba idan ka je ka ɗauko kayan shi ɗin.
Ok, a na kika je?
Eh, kayan sanyin sa ba. Yana cikin drawer nan.
Ok, to shikenan, bari in je sai na dawo.
In akwai matsala kuma sai ki
To shikenan, doctor.
Sai na dawo kenan.
Bardu! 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 Bardu!
Ina so a yi min waziri. Zan ba da 'yar autar ɗakin ƙanwanmu.
Daga nan babu inda zan wuce sai gidana. Akwai ‘yata Balkisu, dan na fi santa da kowa, ita zan bayar.
A yi min uzuri, har yanzu matata bata haihu ba.
Ni har yanzu na kasa bambance wanda zan bayar, ko matata ko ɗan da aka haifa min yau.
Matarka za ta iya sama maka wani jaririn, jinjiri kuma fa, ɗa ba zai taɓa samu maka. Ka ba kanka amsa. Bardo!
Bardo! Bardo! Bardo! Bardo!
Ka sani a yau ne za ka cika ƙungiya alkawarinta da ka ɗauka. Ba na buƙatar ji ko sauraro na wani har sai kun biya ƙungiya ƙa'idojinta alkawarin da kuka ɗauka. Yau nake buƙata cikin minti 60, awa ɗaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina kwana?
Na gajiya.
Ba gajiya. Oh, maman baby, daga yau kuma in kika tafi shikenan sai wani lokacin ko ƙawata.
Ba nan kusa ba, dan na san na tabbata ku kan kun gaji da zirga-zirgar da nake a asibitin nan.
Ai mu ba ma gajiya da manyan baƙi na musamman na cikin gida na gaban goshin oga. Maman boy, kin ga ban da ke da mahaifin yaron nan ba wanda ya kai doctor ƙaunarsa. Ai na zo na gan shi ne kafin manyan baƙi su fara zuwa ganin shi.
To, nurse kenan. Ke ba kya gajiya da irin wannan wasan ne? Yau kuma da wannan salon kika zo mu. Ha, ku kamun ɗana, ni ma ya so nake in gan shi.
A haba, kina nufin baki san inda bebin ki yake ba? Abin kamar da wuya.
To ina ɗana yake? A'a. Ke. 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 Wallahi, wallahi, tallahi na fi ƙarfin ki raina min hankali. Na fi ƙarfin ki raina min wayo. Ba na son irin wasan nan. Kawo min ɗana kawai, ni ba na son irin wasan nan. Ina ɗana yake? Ki ba ni ɗana duk kafin jama'a su ji mu da ke. Ki ba ni ɗana ne sai nake kai mu ɗana.
A'a, ni ban san inda yaron ke yake ba.
Wai me yake faruwa ne?
Na rantse da girman Qur'ani sai kin fito min da ɗana. Kun isa, kun isa ku salwantar min da rayuwar ɗana. Kun san shekara nawa ne ina jiran wannan kyautar da Allah zai mun. Kun isa? Ta isa.
Ina ko kai mata ɗanta?
Ni wallahi ban san inda yaron ta yake ba.
Ku fito min da ɗana kawai fa, ku fito min da ɗana fa.
Lafiya? Me yake faruwa?
Abin da ya faru kenan, ɗana nake so. Ɗana nake so, abin da ya faru kenan, ku fito min da ɗana. Ku fito min da ɗana na ce.
Kawai na shigo na same su ne ta riƙe ta wai bata ga ɗanta ba. Sai an fito mata da ɗanta.
Da. Wai, in tambaye ku ma tukunna, aikin me kuke? Ta ya aka yi ɗa ya fita daga asibitin nan? Ta yaya? To tsaya ku ji. Kun san cewa muddin ba a ga ɗan nan ba, gaba ɗayan ku kun shiga uku.
Kun dai shiga uku dukanku. Kun shiga uku dan wallahi mummunan matakin da zan ɗauka ko wallahi tallahi sai kun zaɓi mutuwa akan abin da za ku ɗauka. Ko hukuma ba za su ɗauki mummunan matakin da zan ɗauka akan ku ba. Wallahi babu inda za ka je. Wallahi babu inda za ka je. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Hello, ya Nura, sun sace ɗan, wallahi sun sace ɗan, kwata-kwata babu shi, sun ɓoye, ga su nan, sun ɓoye ɗan, sun ce wai ya ɓata. Wallahi babu mai fita daga cikin ɗakin, duk sai kun fito min da ɗana. Azzalumai mugaye, wallahi duk abin da kuke Allah na kallon ku. Allah na kallon ku.
Hello? Hello, sir. Ba da matsala fa asibitin. Eh, jaririn ne aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Ba inda ba a duba ba a asibitin nan. An rasa shi gaba ɗaya. Problem ɗin da muke facing yanzu kenan. Okay, sir. Okay.
Mafita fa ɗaya ce. Mafita ɗaya ne. Ku fito min da ɗana. Mafita kenan. Ku fito min da ɗana kawai, inda ku je ku ɓoye min shi, ku fito min da ɗana. Shi kenan kawai ni. Waye?
Me yake faruwa?
Sun sace ɗan. Shi kenan, sun sace ɗanka. Sun sace ɗan.
Wani ɗan?
Sun sace ɗanka. Ga shi nan, wallahi su suka sace min ɗana. Su Wallahi su suka sace min ɗana.
Wanda su suka sace? Ku fito min da ɗana. Ku fito min da ɗana. Ina Mansur? Ina Mansur yake?
Fito min da ɗana.
Ina Mansur?
Fito min da ɗana.
Yana. Ku fito min da ɗana, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. A kan da za ku sace min da bare yiwu ba. Hello, Dr. Mansur. Kana ina? Ka zo, da akwai matsala. Akwai matsala, muna asibitin ka yanzu yanzu, ka zo, akwai matsala.
Ne su fito min da ɗana, ka ce su
Kai, ku fito min da ɗana, kai malam, ku fito min da ɗana ba. Ku fito min da ɗana, wallahi ba ku fito min da ɗana ba. Duk cikin ku nan ba wanda zai fita da ransa wallahi. Ba wanda zai fita da rai a nan wurin, na gaya muku. Wallahi tallahi. Ku fito min da ɗana, na gaya muku. Ku fito min da ɗana, ina gaya muku. To shi kenan. Za a yi bala'i a cikin asibitin nan yau. Wallahi sai ku fito min da ɗana. Ha? Za su fito, kwantar da hankalin ki, ai kamar sun kawo ki ne. Daga haihuwar yaro?
Ah, lafiya oga, na ga kamar hankalinka a tashe.
Ba ki a asibitin nan ne? Daga naki?
Wallahi na je in karya, dawowa ta kenan na shiga ciki zan duba fayil.
To ki biyo ni.
Ai ba zai yiwu ba.
Ka ce musu fito min da ɗana ni.
Dole ai dole.
Kawai su fito min da ɗana kawai.
Dole. Dole.
Waye?
A mu ne ki buɗe mana. Rabi.
Na?
Ke za ki bayanin abin da ya faru. Ke za ki bayanin abin da ya faru.
Oke dama da biyu ka sa na zo saboda ka sace min ɗana, shi yasa ka matsa dole sai matana ta zo asibitin nan ta haihu, to wallahi sai sun fito min da ɗana wa'annan wallahi.
Ta yaya haka ta faru? Eh? Aka saci jariri a cikin asibitin nan. Ko kuma ma aikin ku bacci ne?
Kaga, doctor, ban san dogon bayani. Ka gaya musu fito min da ɗana ko ku fito min da ɗana ni ko abin da na sani kenan.
Dakta, wai ana nufin ɗanta ya ɓata kenan?
Au. Dama tambaya yake baki sani ba. Dama kai da tumanci dama kana da wata mugun manufa a cikin zuciyarka. Shi yasa ka matsa zuwan hayo a wannan tsira na asibitin ka sace min ɗa.
Dakta, ni fa ina tunanin mahaifinsa ne ya zo ya ɗauke shi.
Kaga wata maganar banza. To bari ki ji in gaya miki, sharrin ki ba zai taɓa tasiri akan mijina ba. Saboda mijina yana so na kuma yana son abin da na haifa, zai iya mallake komai nasa a duniya akan wannan ɗan nawa.
Munafuka algunguma. Baki isa ki shiga tsakana da iyalina ba wallahi. Ta yaya za a yi ki zo kina faɗan cewa wai na ɗauki ɗana munafuka kurin? To wallahi ku fito min da ɗana, in ba ku fito min da ɗana ba wallahi sai na baku da Allah.
Eh, Rabi. Magana da kika yi tana da muhimmanci. Ya kamata ki buɗe baki ki gaya mana gaskiya al'amarin da kika sani. Domin mai yiwuwa faɗan wannan magana ita za ta fitar da mu daga cikin wannan ruɗanin gaba ɗaya.
Jiya da misalin ƙarfe 2:30 na dare, wayata ta yi alert ta tashi dubo wata patient. Sai na ga mutum ya fito daga wannan ɗakin da jaka a hannunsa, yana tafiya a hankali yana waige-waige. Ni ma sai na bi bayansa a hankali, sai na ji kukan jariri. Kuma wallahi shi ne na gani, shi ne wallahi.
Haba, ƙaryar ta ki ai ba ta ce ba. Ta yawa zan ɗauki ɗana da matana ta haifa in sa a cikin jaka? Kashe shi nake so na yake nan. To ki sake sabon shiri, wannan shirin naki bai bi wallahi.
Hello, salamu alaikum. Ya amma alaikum salam. Ba lafiya gaskiya, akwai matsala. Eh, wato ɗa ne ya ɓata a asibiti na, wani jariri. Daga daren jiya zuwa yau da safe. To shine ya yanzu a halin da ake ciki ma duk muna tare.
Kin tabbata abin da kike gaya mun gaskiya kike gaya mun, babu ƙarya ko son rai a ciki?
Tabbas abin da nake faɗa maka ranka ya daɗe gaskiya ne. Babu ƙarya ko son zuciya a cikin abin da nake faɗa maka.
Ka ce ranar da abin ya faru kai kake da duty a ranar ko? To bayan tafiyar shi mijin nata Alhaji Nura, wa kake da yaƙini ko zargin ya shigo?
Wallahi tallahi kamar yadda ta faɗa haka abin yake. Babu wanda ya shigo, sannan kuma ni ba ni da wata masaniya akan wannan al'amarin. Kuma ni dai babu wanda na ga ya shigo, sai dai ban sani ba ko ɗan gyangyaɗi da na ɗan yi.
Malama Rabi, Kin ce ke ce wacce abin yana faruwa a daren kika kasance a cikin ɗakin. Za ki iya shaida jakar da kike zargin jaririn aka fita da shi a ciki?
Tabbas zan iya shaidawa, sai dai amma bani da tabbacin cewa mutum ne a ciki.
Amma kin tabbata shi ke gani jaka misalin ƙarfe 2:30 na daren?
Shi ne na gani, ranka ya daɗe. Duk abin da nake faɗa maka ina faɗa maka gaskiya tsakanina da Allah.
Kuma kin tabbata kin ji kukan jaririn a tare da shi?
Zahiri.
Ok. Ina ganin babu damuwa. Za mu yi amfani da yadda doka ta ajiye mu, mu yi binciken duk da ya kamata mu yi don gano gaskiyar al'amari kuma mu miƙa gaskiyar ga wanda yake da ita. Amma za ku ba hukumar mu haɗin kai duk lokacin da muka buƙace ku a kowane irin yanayi ne, da fatan za ku amsa mana. So ina ganin kwa iya tafiya na gode.
Mun gode.
Dr. Mansur, a matsayinka na babban likita kuma babban ɗan kasuwa a jihar nan, wanda kuma kai suna matuƙa gaya tare da kai da asibitinka, musamman wajen ƙwarewa da iya kula da marasa lafiya. Ta yaya aka yi irin wannan al'amari ya faru a asibitinka? Wannan baka ganin cewar ci baya ne a ce a asibitinka an rasa ɗan mutum? Koko wannan yana nuna cewar a asibitin naka babu isasshen ƙwararren security?
Gaskiya wannan abin takaici ne. Saboda wannan shine karo na farko da irin wannan ya faru a wannan asibitin. Tsawon kafuwar asibitin nan namu. Kuma idan kai la'akari za ga cewa ma koma baya ne mu a gare mu. Don ko ba komai sunan asibitin ya ɓaci. Ni kaina ban san yadda aka haka ta faru ba. Abu ɗaya da na sani shine akan maganar tsaro, muna da isasshen tsaro. Da rana ne, da safe ne, da dare ne, akwai security da suke kai kawo. Kawai dai abin da na sani, security man da ke duty a wannan ranar ya karɓi izini akan zai yi tafiya. Kuma ya gaya min cewa zai tafiya na kwana ɗaya, abin da ya sa na bashi dama kenan.
Okay. To, a taƙaice kenan ya sanar da kai, kuma bayan ya sanar da kai ka ba shi izinin haka.
Barka dai. Barka dai.
Kai yaya yau? Ai muka yi da kai ne wai. Ya muka yi da kai?
Yanzu na samu labarin kana nema, Allah sa dai ba laifin na sake aikata ba, ranka daɗe.
Ba mu yi da kai za ka tattara ina ka ina ka bar nan gidan ba yau kwana nawa?
Wallahi ranka daɗe, mai ɗaki na ce bata ji daɗi ba. Amma in Allah ya da ba za mu sake minti 5 ba sai a tasha, kai haƙuri.
To, ni wannan ba damuwa ta ba ne. Ni yanzu ina cikin tashin hankali ne, ka gane ko? Ana bincike ne akan mutuwan jariri na, ɗana na farko, akan shi ake bincike, barin gaya ma.
Ɗanka ne dama?
Kai, ko ma menene ni ka bar ni, na san yadda zan karasa da su. Ni dai abin da nake so da kai shine na baka minti 20 ku tattara ina ku ina ku tafi inda na gaya maka tafi, na faɗa ma.
To ranka daɗe. Na gode. Lafiya.
Saudat, ya kamata ki sa ma zuciyanki ruwan sanyi, ki sama ma kanki lafiya akan wannan kukan da kike. Wannan kukan da kike ba shi zai dawo miki da wannan yaron ba. Ana gane mummuni ne a lokacin da kaddara ta same shi zai iya jurewa. Ya kamata a ce ki koyi dauriya. Ni kaina da na ɗauki son duniya da duk wani burina na ɗora akan wannan yaron.
Na ce zan bai miki mai ta kuka a cikin gidan nan, wa zai ba wani haƙuri a cikin ni da ke? Ya kamata ki sa ma kanki haƙuri. Mu masa addu'a, in Allah ya yi wannan yaron namu zai dawo, za mu gan shi. In kuma ba zai dawo ba, sai mu masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Ta ya bala'i zai samu uwa irin wannan sannan ka ce hankalinta ya kwanta? Zan iya sadaukar da komai a duniya saboda wannan jaririn nawa. An sace min abin da na fi so a duniya, an sace shi. Wallahi, wallahi Allah, duk wanda ya sace min ɗana, wallahi shi ma ba zai yi bacci a duniya ba.
Ta yaya za ki dinga jayayya da ikon Allah? Ke kin isa ki tsara ma kanki rayuwarki? Dole ne fa ki yarda da kaddara mai kyau da mara kyau duk sanda ta same ki. Wannan yaron idan Allah ya raba mu ne, na gaya miki, za mu gan shi. Idan ba rabon ba ne, ba yanda za mu yi, haƙuri za mu yi. Ki haƙuri, ki kwantar da hankali. Allah ya yarda za mu same shi.
Kar ka damu, kai dai ka yi ƙoƙarin cika ma ƙungiya alƙawarinta, kar ka yadda ka keta mata ƙa'idoji. Ba za ka taɓa haɗuwa da cikas ba. Amma ka haɗu da ita, ka gaggauta sanar da mu. Ƙungiya za ta ɗaukar maka mataki.
Daman yanzu muke maganar.
Ok, ai ni ma daga wurin ku nake can. Aka ce min ba kwanan kun ta wani, shine sai na ta wurin ku.
Ba wani abun Allah yadda akan maganar yaran nan ce. In Allah da duk yadda zami ba gudu ba ja da baya za mu samu duk yaran nan.
Allah ya sa Allah bai.
Yau sai dai gidanka yanzu da muke so mu je mu ɗan yi bincike a cikin gidanka saboda akwai wata jaka da aka gaya mana.
Na san wannan munafuka ce za ta faɗa. Yalla bai, wannan munafuka ce. Na je na bincike mai tsawo akan ta, ko a unguwarsa an santa. Wannan ba ƙaramin masheranciya ba ce wallahi. In kuma wannan jakar ce da ake wai magana, ni da akwai jakata tana moto na, yanzu zan iya zuwa ɗauko ta. Bari in je ɗauko ta.
Ba sai kun yau kanan ma
Ba wannan bace jakar da ake magana. Ko ba ita bace?
Ita ce wannan?
Yallaɓai, tabbas wannan jakar ita ce, wallahi ita ce.
Wannan jakar ta Dr. Mansur ce, wallahi a gurinsa na fara sanin wannan jakar.
Dr. Mansur, kin tabbatar ta sace wannan? Mansur ta sace wannan, kin tabbatar?
Salamu alaikum. Oga, ni na gama, ina so zan wuce.
Ok, wadda ta canje ki ta zo kenan.
Eh, amma dan Allah gobe ina so zan wuce Kaduna gidan biki.
Kai. Wai ke baki da aiki ne kullum sai dai kice yau ga biki a nan, gobe ga biki a nan?
Kai, wow, wannan jakan ya min kyau.
Wannan jakar na siyo ta ne saboda personal use ina. Da fatan kin ji ko?
Ok, ko za ka bani aronta in je gidan biki gobe da?
Oh, biki jamin da na gaya miki ba kenan. Da Allah ne kake cika da surutu, kin gani? Ki kira min next patient. Me wannan file? Hassan Garba. Hassan Garba, kin ji ko? Ai na san ba za ta faɗa ba. Ka san wani abu ne? Na fa kusa bunƙasa. Saboda zarar komai ya bayyana, shikenan za a ƙara sani na. Ka san abin sirri ne. Kaga bai kamata mu tsawaita magana a waya ba saboda ina tuƙi, kuma kaga ba daɗi ina tuƙi ina waya ko? To, na gode.
Dr. Mansur, me ya haɗa ka da kayan jarirai kai da ba aure bane da kai ba?
Wannan kayan jarirai na siye su ne sakamakon yaran da ake magana akan shi yanzu.
A doctor, ina so za ka ba mu haɗin kai don mu gudanar da bincike a gidan nan naka.
Ba damuwa, bismillah.
Ranka ya daɗe, sai kuma wannan ledar da aka samu kunnen jariri.
Yayi Nura. Yau na gano abin da kake ɓoye min a ranka. Gaskiyar Dr. Rabi ce ta gaya min cewa kai sace jaririnka kai da kanka. Yayi Nura, kai ka sace jaririnka.
So ga lalle kin haukace. Kin kasa ɗaukan ƙaddarar da Allah ya ɗaura miki. Ta yaya za a in sace ɗanmu? Ta yaya za a in sace abin da muka fi so? Ta yaya za a yi raba ɗana da mahaifiyarsa? Ta yaya?
Kaga wannan zoben. Wannan zoben shi ya tabbatar min da cewa na daina zargin kowa a duniya, na daina zargin kowa, shi ya ɗauke min ɗana. Kai ka ɗauke min ɗana. Dan Allah, dan Annabi, ka fito min da ɗana, ina ka kai min ɗana, dan Allah ka fito min da ɗanmu. Ayyo.
Kai dai ka yi ƙoƙarin cika ma ƙungiya alƙawarinta. Kar ka yadda ka keta mata ƙa'idoji.
Kai Nura, ka sani matarka ce. Baka da wani sirri a duniya da ya wuce ni. Wallahi ba zan taɓa tona maka sirrinka ba. Ko me kake yi ba zan taɓa tona maka ba. Dan Allah dan Annabi, ka gaya min ina ka kai min ɗana. Dan Allah ka gaya min.
Zan faɗa miki sirrin abin da yake faruwa. Saboda na gane cewa ke riga kin fahimci komai. Idan na faɗa miki na san ko ki haɗa da hukuma ko kuma ki guje. Ni kuma yanzu duk duniya ba abin da nake so sama da ke wallahi. Sai dai kuma da akwai wani sharaɗi guda ɗaya.
Na yarda. Kowane irin sharaɗi ne. Na yarda da shi, na amince.
Sharaɗin shi ne idan na faɗa miki ko dai ki haukace ko kuma ki mutu.
Na yarda kowane irin sharaɗi ne, amma ban da mutuwa.
Wallahi in ni ce ke, wata uku uku zan rinka yi ina haihuwa.
Kai da Allah can tafi can.
Haba Umma, kin yi sauri wallahi.
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba don ka amananta ga dangin miji ba?
Wa ya tara bakin ki?
Life is full of hurdles, obstacles, and hitches.
To, ga amarya nan dai mun kawo muku, mun kawo ta amana.
To, amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe.
A new bride has arrived at new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity.
Me za mu gani? Da abin ta zo, da abin da ta zo.
Charlie Enterprises backs with a brand new concept, Dangin Miji.
Ciki ne da ita.
Wallahi wallahi tallahi Anti Lami ƙarya kike mu.
A gaban ki kuma ka shigo da amaryar da lafiyar ta kalau. Baki ga ƙwayan idan ta yanda ya burge ya koma sama ba? Eh, to idan ma ciki ne da ita, kenan kin ga na Kabiru ne. Ciki ku ya zo gidan ubansa, dole ya saka tewala.
Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba?
Kina ji na Lami, ku tabbatar da su samu damar zama gidan ɗana ba. Domin wallahi duk abin da zai faru sai dai faru.
Ko da tsiya ko da arziki. Wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin mijinta.
Ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake.
Ni tashin hankali na ma ɗaya kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba, haba sai ka ce wani soko.
Ko kunya baka ji?
Kunya? Fashi ne ko sata ko bai san ji kunya? Ni ban ga abin kunya a nan.
Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne? Tun kafin kaina ya buga.
Maryam lalatacciya ce.
Har bari ya kama da mutum.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Dan maki da kunya?
Ƙarya kake.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Ya kasance mana daren bakin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi idan haka ne, ai shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shine ummul aba'isan abin da ke damunta.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan, wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji. Executive Producer Charlie Enterprises. Story Salisu Charlie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Assistant Director Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood Workaholic producer Yunus Ma'azu and directed by the Kannywood Eloquent Director Malam Aminu Saira.
Ba ki gama annan ba za ki faɗa a lahira don ba abin da kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Wannan abin ya ishe ni haba Kabir. Ka duba ga wani ne ta kunya ta na a garin nan. Ni yanzu ya zan yi na shiga uku.
Dangin Miji. Voice over General PMB. Official trailer MS Menake. Dangin Miji. Coming soon.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba? A matsayinki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncinsu kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudun baja da baya akan ka ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin Biza. Ban ka koko na miko ka zo gaban fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an iya sai an saba. Dan marane na saka nan masoya ban fidawa. In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fiddawa. Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan Fulani ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jigo.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin baka na yi gaba da shi. Ƙarya kike, ba ki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, Za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni, gida zan tafi.
Kai haƙuri, kar ka yi min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne auren, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya burge ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Ni da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana haukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta.
Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mun a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura iris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kamfa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Wato Saudat, a rayuwata yanzu ba ni da wani buri da ya wuce in ga Allah ya sauke ki lafiya, in ga ɗana gashi nan kin haifar min abin da zai ka a ranar ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
Yayi Nura kenan. Wallahi mijina, ni nan da ka ganni ko duk duniya babu abin da na fi so yanzu in ga Allah ya sauke min bawan Allah nan ko kuma baiwar Allah nan. Saboda ni ban da wani buri da ya wuce su, shi isa fa na ce ka tashi mu je asibiti saboda mu duba lafiya.
Insha Allah za ki sauka lafiya, saboda ina tabbatar miki da cewa ai duk abin da za ki haifo mana zai ga gata, zai ga gatan da ba kowane ɗa iyaye suke nuna ma irin wannan gatan ba, zai ga gata na ƙarshe, zai ga soyayya.
Ashe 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 gaskiyan Dr. Mansur ne, ashe gaskiya ya faɗa. Shi isa ya ce gaskiya in aka haifi ɗan nan ba ƙaramin gata zai sha ba. Ka san me ya ce mun? Ba shi da wani buri a rayuwata iyaka ya ga an haifi abin da aka fi so a duniya a asibitinsa. Kuma Dr. Mansur kaga yanzu ya tashi daga irin kaman wani mutumi haka ya dawo ɗan uwanmu na jini ma kuwa.
Ai Dr. Mansur ai ya wuce a kira shi aboki yanzu. Dr. Mansur ya dai mu ce mai dan uwa, saboda irin soyayyar da yake nuna mana da kuma irin soyayyar da yake nuna ma abin da zaki haifa ɗin nan. Babban addu'a da za mu yi a nan shine Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya.
Amin ya Allah mijina.
Yani?
Lafiya lau Mutum barka da shigowa.
Ya aka yi ne? Ya ne?
Ya kuke?
Ai kai ka ji matsalar da ke. Yanzu mun yi da ke za ka raka ni wurin, yanzu gashi ka zo ka fara wani ka kama wani aiki wanda aikin nan yanzu ban san sanda za a gama wannan aikin. Shi yasa da kullum nake gaya ma kai aure kai aure. Kaga inda ni ne yanzu ina gida irin wannan aikin ba ni zan yi ba, yin tura mata na da ta mun shi.
A taƙaice dai yanzu na lura gori kake so kai mun, ba ma rakiyar taka bace ta kawo ka. To kaga kwanta da hankalinka. Nan ba da daɗewa ba ina tabbatar maka da cewa zan auri matar da kai kanka sai ka yaba da halayenta. Za ta kasance mai kyawun halaye da ɗabi'u, za ta kasance kuma kyakkyawa, kai da abin da ake buƙata dai a wajen mace za a samu a gurinta.
Ai da abin ta ai ba za ta kai Saudat tita ba, saboda kai da kanka kake yaban Saudat tita. Baka taɓa ganin mace mai hankali da natsuwa irin ta ba.
Eh gaskiya haka ne, matarka tana da ƙoƙari sosai. Amma ban kammala wannan aiki sai mu.
To shikenan, ni bari shiga ɗakin kancan to kafin nan da Allah ka ƙoƙari ka gama saboda
Zan gama yanzu nan.
Matana kenan, ki kyakkyawa ce. Allah ya bani ɗa ko ɗaya mai kyau irin na mahaifiyarsa da kyan hali da juriya.
Mijina kenan. Ni dai na san mijina kyakkyawa ne kuma mai kyan kwatance. Na san ku idan ya fita Allah kaɗai ya san matan da suke haɗiye miyau a kansa.
Matata kenan. A yi magana yan magana in za a tara matan zamanin nan duka ba wanda ya ta kai minki. Ko kin manta da irin gwagwarmayar da na sha ne wurin jarumai kafin Allah ya mallaka minki?
Ba lafiya gaskiya, akwai matsala. Eh wato ɗa ne ya ɓata a asibiti na, wani jariri, daga daren jiya zuwa yau da safe. To shine ya yanzu halin da ake ciki ma duk muna tare.
Kin tabbata abin da kike gaya mun gaskiya kike gaya mun, babu ƙarya ko son rai a ciki?
Tabbas abin da nake faɗa maka ranka ya daɗe gaskiya ne, babu ƙarya Ko son zuciya a cikin abin da nake faɗa maka.
Ka ce ranar da abin ya faru kai kake da duty a ranar ko? To bayan tafiyar shi mijin nata Alhaji Nura, wa kake da yaƙini ko zargin ya shigo?
Wallahi tallahi, kamar yadda ta faɗa haka abin yake. Babu wadda ya shigo, sannan kuma ni ba ni da wata masaniya akan wannan al'amarin. Kuma ni dai babu wadda na ga ya shigo, sai dai ban sani ba ko ɗan gyangyaɗi da na ɗan yi.
Malama Rabi, kin ce ke ce wacce abin yana faruwa a daren kika kasance a cikin ɗakin. Za ki iya shaida jakar da kike zargin jaririn aka fita da shi a ciki?
Tabbas zan iya shaidawa, sai dai amma bani da tabbacin cewa mutum ne a ciki.
Amma kin tabbata shi ke gani jaka misalin ƙarfe 2:30 na daren?
Shi ne na gani, ranka ya daɗe. Duk abin da nake faɗa maka ina faɗa maka gaskiya tsakanina da Allah.
Kuma kin tabbata kin ji kukan jaririn a tare da shi?
Zahiri.
Ok. Ina ganin babu damuwa. Za mu yi amfani da yadda doka ta ajiye mu, mu yi binciken duk da ya kamata mu yi don gano gaskiyar al'amari kuma mu miƙa gaskiyar ga wanda yake da ita. Amma za ku ba hukumar mu haɗin kai duk lokacin da muka buƙace ku a kowane irin yanayi ne, da fatan za ku amsa mana. So ina ganin kwa iya tafiya, na gode.
Mun gode.
Dr. Mansur, a matsayinka na babban likita kuma babban ɗan kasuwa a jihar nan, wanda kuma kai suna matuƙa gaya tare da kai da asibitinka, musamman wajen ƙwarewa da iya kula da marasa lafiya. Ta yaya aka yi irin wannan al'amari ya faru a asibitinka? Wannan baka ganin cewar ci baya ne a ce a asibitinka an rasa ɗan mutum? Koko wannan yana nuna cewar a asibitin naka babu isasshen ƙwararren security?
Gaskiya wannan abin takaici ne. Saboda wannan shi ne karo na farko da irin wannan ya faru a wannan asibitin. Tsawon kafuwar asibitin nan namu. Kuma idan kai la'akari za ga cewa ma koma baya ne mu a gare mu. Don ko ba komi sunan asibitin ya ɓaci. Ni kaina ban san yadda aka haka ta faru ba. Abu ɗaya da na sani shine akan maganar tsaro, muna da isasshen tsaro. Da rana ne, da safe ne, da dare ne, akwai security da suke kai kawo. Kawai dai abin da na sani, security ma da ke duty a wannan ranar ya karɓi izini akan zai yi tafiya. Kuma ya gaya min cewa zai tafiya na kwana ɗaya, abin da ya sa na bashi dama kenan.
Ok. To, a taƙaice kenan ya sanar da kai, kuma bayan ya sanar da kai ka ba shi izinin haka.
Barka dai. Barka dai.
Kai yaya kai muka yi da kai ne wai? Ya muka yi da kai?
Yanzu na samu labarin kana nema, Allah sa dai ba laifin na sake aikata ba, ranka daɗe.
Ba mu yi da kai za ka tattara ina ka ina ka bar nan gidan ba yau kwana nawa?
Wallahi ranka daɗe, mai ɗaki na ce bata ji daɗi ba. Amma in Allah ya da ba za mu sake minti 5 ba sai a tasha, kai haƙuri.
To, ni wannan ba damuwa ta ba ne. Ni yanzu ina cikin tashin hankali ne, ka gane ko? Ana bincike ne akan mutuwan jariri na, ɗana na farko, akan shi ake bincike, barin gaya ma.
Ɗanka ne dama?
Kai, ko ma menene ni ka bar ni, na san yadda zan karasa da su. Ni dai abin da nake so da kai shine na baka minti 20 ku tattara ina ku ina ku tafi inda na gaya maka tafi, na faɗa ma.
To ranka daɗe.
Saudat, ya kamata ki sa ma zuciyanki ruwan sanyi, ki sama ma kanki lafiya akan wannan kukan da kike. Wannan kukan da kike ba shi zai dawo miki da wannan yaron ba. Ana gane mummuni ne a lokacin da kaddara ta same shi zai iya jurewa. Ya kamata a ce ki koyi dauriya. Ni kaina da na ɗauki son duniya da duk wani burina na ɗaura akan wannan yaron. In na ce zan bai miki mai ta kuka a cikin gidan nan, wa zai ba wani haƙuri a cikin ni da ke? Ya kamata ki sa ma kanki haƙuri. Mu masa addu'a in Allah ya yi wannan yaron namu zai dawo, za mu gan shi. In kuma ba zai dawo ba sai mu masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Ta ya bala'i zai samu uwa irin wannan sannan ka ce hankalinta ya kwanta? Zan iya sadaukar da komai a duniya saboda wannan jaririn nawa. An sace min abin da na fi so a duniya, an sace shi. Wallahi, wallahi Allah, duk wanda ya sace min ɗana, wallahi shi ma ba zai yi bacci a duniya ba.
Ta yaya za ki dinga jayayya da ikon Allah? Ke kin isa ki tsara ma kanki rayuwarki? Dole ne fa ki yarda da kaddara mai kyau da mara kyau duk sanda ta same ki. Wannan yaron idan Allah ya raba mu ne na gaya miki za mu gan shi, idan ba rabon ba ne ba yanda za mu yi, haƙuri za mu yi. Ki haƙuri, ki kwantar da hankali. Allah ya yarda za mu same shi.
Kar ka damu, kai dai ka yi ƙoƙarin cika ma ƙungiya alƙawarinta, kar ka yadda ka keta mata ƙa'idoji. Ba za ka taɓa haɗuwa da cikas ba. Amma ka haɗu da ita ka gaggauta sanar da mu. Ƙungiya za ta ɗaukar maka mataki.
Daman yanzu muke maganar.
Ok, ai ni ma daga wurin ku nake can. Aka ce min ba kwanan kun ta wani shine sai na ta wurin ku.
Ba wani abun Allah yadda akan maganar yaran nan ce. In Allah da duk yadda zami ba gudu ba ja da baya za mu samu duk yaran nan.
Allah ya sa Allah bai.
Yau sai dai gidanka yanzu da muke so mu je mu ɗan yi bincike a cikin gidanka saboda akwai wata jaka da aka gaya mana.
Na san wannan munafuka ce za ta faɗa. Yalla bai, wannan munafuka ce. Na je na bincike mai tsawo akan ta, ko a unguwarsa an santa. Wannan ba ƙaramin masheranciya ba ce wallahi. In kuma wannan jakar ce da ake wai magana, ni da akwai jakata tana moto na yanzu zan iya zuwa ɗauko ta. Bari in je in ɗauko ta. Ba wannan bace jakar da ake magana. Ko ba ita bace?
Ita ce wannan?
Yallaɓai, tabbas wannan jakar ita ce, wallahi ita ce.
Wannan jakar ta Dr. Mansur ce, wallahi a gurinsa na fara sanin wannan jakar.
Dr. Mansur kin tabbatar ta sace wannan? Mansur ta sace wannan kin tabbatar?
Salamu alaikum. Oga, ni na gama ina so zan wuce.
Ok, wadda ta canje ki ta zo kenan.
Eh, amma dan Allah gobe ina so zan wuce Kaduna gidan biki.
Kai. Wai ke baki da aiki ne kullum sai dai ki ce yau ga biki a nan, gobe ga biki a nan?
Kai, wow, wannan jakan ya min kyau.
Wannan jakar na siyo ta ne saboda personal use ina. Da fatan kin ji ko?
Ok, ko za ka bani aronta in je gidan biki gobe da.
Oh, biki ja da na gaya miki ba kenan. Da Allah ne kake cika da surutu, kin gani? Ki kira min next patient. Me wannan file? Hassan Garba. Hassan Garba, kin ji ko? Ai na san ba za ta faɗa ba. Ka san wani abu ne? Na fa kusa bunƙasa.
Saboda zarar komai ya bayyana shikenan za a ƙara sani na. Ka san abin sirri ne. Kaga bai kamata mu tsawaita magana a waya ba saboda ina tuƙi, kuma kaga ba daɗi ina tuƙi ina waya ko? To, na gode. Wannan su ne jakunkunan da nake so.
Dr. Mansur, me ya haɗa ka da kayan jarirai kai da ba aure ba ne da kai ba?
Wannan kayan jariran na siye su ne sakamakon yaran da ake magana akan shi yanzu.
A doctor, ina so za ka ba mu haɗin kai don mu gudanar da bincike a gidan nan naka.
Ba damuwa, bismillah.
Ranka ya daɗe, sai kuma wannan ledar da aka samu kunnen jariri.
Nawa ne ina jiran wannan kyautar da Allah zai mun? Kun isa? Ta ita.
Ina ko kai mata ɗanta?
Ni wallahi ban san inda yaron ta yake ba.
Ku fito min da ɗana kawai fa, ku fito min da ɗana fa.
Lafiya? Me yake faruwa?
Abin da ya faru kenan, ɗana nake so. Ɗana nake so, abin da ya faru kenan, ku fito min da ɗana. Ku fito min da ɗana na ce!
Kawai na shigo na same su ta riƙe ta wai ba ta ga ɗanta ba. Sai an fito mata da ɗanta.
Da. Wai, in tambaye ku ma tukunna, aikin me kuke? Ta ya aka yi ɗa ya fita daga asibitin nan? Ta yaya? To tsaya ku ji. Kun san cewa muddin ba a ga ɗan nan ba, gaba ɗayan ku kun shiga uku.
Kun dai shiga uku dukanku. Kun shiga uku dan wallahi mummunan matakin da zan ɗauka ko wallahi tallahi sai kun zaɓi mutuwa akan abin da za ku ɗauka. Ko hukuma ba za su ɗauki mummunan matakin da zan ɗauka akan ku ba. Wallahi babu inda zaka je. Wallahi babu inda zaka je. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Hello, ya Nura, sun sace ɗan, wallahi sun sace ɗan, kwata-kwata babu shi, sun ɓoye ga su nan, sun ɓoye ɗan, sun ce wai ya mata. Wallahi babu mai fita daga cikin ɗakin, duk sai kun fito min da ɗana. Azzalumai mugaye, wallahi duk abin da kuke Allah na kallon ku. Allah na kallon ku.
Hello? Hello, sir. Ba da matsala fa asibitin. Eh, jaririn ne aka neme shi sama da ƙasa, Aka rasa. Ba inda ba a duba ba a asibitin nan. An rasa shi gaba ɗaya. Problem ɗin da muke facing yanzu kenan. Okay, sir. Okay.
Mafita fa ɗaya ce. Mafita ɗaya ne. Ku fito min da ɗana. Mafita kenan. Ku fito min da ɗana kawai inda ku je ku ɓoye min shi, ku fito min da ɗana shi kenan kawai ni. Waye?
Me yake faruwa?
Sun sace ɗan. Shi kenan sun sace ɗanka. Sun sace ɗan.
Wani ɗan?
Sun sace ɗanka. Ga shi nan wallahi su suka sace min ɗana. Su suka Wallahi su suka sace min ɗana.
Wanda suka sace? Ku fito min da ɗana. Ku fito min da ɗana. Ina Mansur? Ina Mansur yake?
Fito min da ɗana.
Ina Mansur?
Fito min da ɗana.
Yana. Ku fito min da ɗana, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. A kan da za ku sace min da bare yi ba. Hello, da Mansur. Kana ina? Ka zo da akwai matsala. Akwai matsala, muna asibitin ka yanzu yanzu, ka zo akwai matsala.
Ne su fito min da ɗana, ka ce su
Kai, ku fito min da ɗana, kai malam, ku fito min da ɗana ba. Ku fito min da ɗana, wallahi ba ku fito min da ɗana ba. Duk cikin kullum ba wanda zai fita da ransa wallahi. Ba wanda zai fita da rai a nan wurin, na ga muku. Wallahi tallahi. Ku fito min da ɗana, na ga muku. Ku fito min da ɗana, ina ga muku. To shikenan. Za a yi bala'i a cikin asibitin nan yau. Wallahi sai ku fito min da ɗana. Ha?
Ka ce su fito min da
Za su fito, kwantar da hankalin ki, ai kamar sun kawo ki ne. Daga haihuwar yaro?
Ah, lafiya oga, na ga kamar hankalinka a tashe?
Ba ki a asibitin nan ne? Daga na ki?
Wallahi na je in karya, dawowa ta kenan na shiga ciki zan duba fayil.
To ki biyo ni.
Ai ba zai yiwu ba.
Ka ce musu fito min da ɗana ni.
Dole ai dole.
Kawai su fito min da ɗana kawai.
Dole. Dole.
Waye?
A mu ne, ki buɗe mana. Rabi.
Na?
Ki za ki bayanin abin da ya faru. Ke za ki bayanin abin da ya faru.
Oke, dama da biyu ka sa na zo saboda ka sace min ɗana, shi sa ka matsa dole sai matana ta zo asibitin nan ta haihu, to wallahi sai sun fito min da ɗana wa'annan wallahi.
Ta yaya haka ta faru? Eh? Aka saci jariri a cikin asibitin nan. Ko kuma ma aikin ku bacci ne?
Kaga, doctor, ban san dogon bayani. Ka gaya musu fito min da ɗana ko ku fito min da ɗana ni ko abin da na sani kenan.
Dakta, wai ana nufin ɗanta ya ɓata kenan?
Au. Dama tambaya yake baki sani ba. Dama kai da tumanci dama kana da wata mugun manufa a cikin zuciyarka. Shi yasa ka matsa zuwan hayo a wannan tsire na asibiti ka sace min ɗa.
Dakta, ni fa ina tunanin mahaifinsa ne ya zo ya ɗauke shi.
Kaga wata maganar banza. To bari ki ji in gaya miki, sharrin ki ba zai taɓa tasiri akan mijina ba. Saboda mijina yana so na kuma yana son abin da na haifa, zai iya mallake komai nasa a duniya akan wannan ɗan nawa.
Munafuka a lugunguma. Baki isa ki shiga tsakana da iyalina ba wallahi. Ta yaya za a yi ki zo kina faɗan cewa wai na ɗauki ɗana, munafuka kurin? To wallahi ku fito min da ɗana, in ba ku fito min da ɗana ba wallahi sai na baku da Allah.
Eh, Rabi. Magana da kika yi tana da muhimmanci. Ya kamata ki buɗe baki ki gaya mana gaskiya al'amarin da kika sani. Domin mai yiwuwa faɗan wannan magana ita za ta fitar da mu daga cikin wannan ruɗanin gaba ɗaya.
Jiya da misalin ƙarfe 2:30 na dare, wayata ta yi alert ta tashi dubo wata patient. Sai na ga mutum ya fito daga wannan ɗakin da jaka a hannunsa, yana tafiya a hankali yana waige-waige. Ni ma sai na bi bayansa a hankali, sai na ji kukan jariri. Kuma wallahi shi ne na gani, shi ne wallahi.
Haba, ƙaryar ta ki ai ba ta yi ba. Ta yawa zan ɗauki ɗana da matana ta haifa in sa a cikin jaka? Kashe shi nake so na yake nan. To ki sake sabon shiri, wannan sharin naki bai bi wallahi.
Hello, salamu alaikum.
Kin ga kuwa har yanzu ba zan yarda akwai wata mace da ta kai ki kyau da kyan hali a wurina ba.
Ya Nura, wayo, wayo cikina. Wayo, Wayo!
Sha ruwa, sha ruwa.
Wayo, wayo, wayo!
Hello, doctor. Eh wallahi Saudat ce ga ta nan jikin ta fa ya motsa fa. Wallahi muna nan yanzu nan ga nan muna buƙatar taimako na gaggawa ba. Sannu sannu.
Wayo.
Ya, nurse. Ta haihu? Me aka samu? Alhamdulillah, zan yi shiga gida? To, na gode, na gode sosai. Thank you. Na cika mun burina. Yes. Wallahi kuwa. Gashi nan kuwa.
Allah ya sa ya ɗauko kyawun halinki da haƙuri da juriya irin naki.
Ko dai ya ɗauko halin babansa ba da kirkinsa da kyauta kuma irin nasa.
Assalamu alaikum. Dakta. Abokina, congratulations.
Wallahi na gode.
Ai yanzu nake shigowa. Kawai sai yayi nurse ya mu cewa ai ashe ta sauka.
Wallahi kuwa.
Saudat, Allah ya raya.
Doctor, amma yanzu a salame mu ko?
A magana salama ba yanzu ba. Kin gane? Ki bari yanzu ki huta ki kwanta. Zuwa gobe da sabon Allah ya da ido na ganin ido sai a sallame ki. Kin ji?
Eh ai ba damuwa, da yau da gobe ai duk ɗaya ne, kya ƙara ɗan huta ake ma. To shikenan, yanzu bari in tashi in je in ɗauko miki kayan da za ki kwana a nan ko?
To shikenan, ba idan ka je ka ɗauko kayan shi ɗin.
Ok, a na kika je?
Eh, kayan sanyin sa ba. Yana cikin drawer nan.
Ok, to shikenan, bari in je sai na dawo.
In akwai matsala kuma sai ki magana.
To shikenan.
Sai na dawo kenan.
Bardu! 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 Bardu!
Ina so a yi min uzuri. Zan ba da 'yar autar ɗakin ƙanwanmu.
Daga nan babu inda zan wuce sai gidana. Akwai ‘yata Balkisu, don na kusanta da kowa, ita zan bayar.
Ai mun uzuri, har yanzu matata bata haihu ba.
Ni har yanzu na kasa bambance wanda zan bayar, ko matata ko ɗan da aka haifa min yau.
Matarka za ta iya sama maka wani jaririn, jinjiri kuma fa, ɗa ba zai taɓa samu maka. Ka ba kanka amsa. Bardo! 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 Ka sani a yau ne za ka cika ƙungiya alkawarinta da ka ɗauka. Ba na buƙatar ji ko sauraro na wani har sai kun biya ƙungiya ƙa'idojinta alkawarin da kuka ɗauka. Yau nake buƙata cikin minti 60, awa ɗaya.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina kwana?
Ya gajiya.
Ba gajiya. Oh, maman baby, daga yau kuma in kika tafi shikenan, sai wani lokacin ko ƙawata.
Ba nan kusa ba, da na san na tabbata ku kan kun gaji da zirga-zirgar da nake a asibitin nan.
Ai mu ba ma gajiya da manyan baƙi na musamman na cikin gida na gaban goshin oga. Maman boy, kin ga ban da ke da mahaifin yaron nan ba wanda ya kai doctor ƙaunarsa. Ai na zo na gan shi ne kafin manyan baƙi su fara zuwa ganin shi.
To, nurse kenan. Ke ba kya gajiya da irin wannan wasan ne? Yau kuma da wannan salon kika zo mu. Ha, ku kamun ɗana, ni ma ya so nake in gan shi.
A haba, kina nufin baki san inda bebin ki yake ba? Abin kamar da wuya.
To ina ɗana yake? A'a. Ke. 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 Wallahi wallahi tallahi na fi ƙarfin ki raina min hankali. Na fi ƙarfin ki raina min wayo. Ba na son irin wasan nan. Kawo min ɗana kawai, ni ba na son irin wasan nan. Ina ɗana yake? Ki bani ɗana duk kafin jama'a su ji mu da ke. Ki bani ɗana ne sai nake kai mu ɗana.
A'a, ni ban san inda yaron ke yake ba.
Wai me yake faruwa ne?
Na rantse da girman Qur'ani saki